Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM. Tani Rabi'at Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Haulat tana shiga falon gidan ta iske Momi da Dadi zaune tare da Khalifa wanda ke kwance a jikin Dadi yana ta wasan shi. Haulat ta sure shi ta ɗaga shi sama tana mashi wasa yana ƙyalƙyata dariya. Sannan ta haɗa shi da jikinta ta ƙarasa cikin falon tana faman sauke numfashi tamkar wadda ta sha gudun tsere. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara wanda Fatima Hussaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Lubabata Auta Ingawa suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. A kusa da Momi ta zauna, ta gaishe da Dadi, sannan ta yi wa Momi sannu da gida. Ina ta kiran wayarki a kashe, in ce ki yi wa direba kwatancen inda kuke zo ya taho da ki, sai ki bar shi ya yi ta gaganiya shi ɗaya. Haulat ta miƙe daidai lokacin da Mahmud ɗin ya shigo. Khalifa ya ƙwace daga hannunta ya ruga wurinsa, ita kuma tana shirin tafiya Dadi ya ce ta koma ta zauna su yi magana. Babu musu ta koma ta zauna, Mahmud ya zauna saman kujerar da ke fuskantar Dadi ɗin. Yana riƙe da Khalifa da ke ta faman yi mashi sukuwa a jiki. Dadi ya ajiye kaf ɗin ruwan ti da ke hannunsa yana fuskantar Haulat ɗin da Momi ya ce, Iyayen Bashir sun zo sun kawo sadakin su ₦50,000. Ga su kamar haka, ya ida maganar tare da miƙa wa Momi kuɗin, ita kuma ta miƙa wa Haulat. Cikin matuƙar jin nauyi Haulat ta sadda kanta tana faɗin, na gani Momi, Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi. Dadi ya ce, a sai kin karɓa Haulat, ai haƙƙin ki ne. Ke ya kamata a ba mawa da hannunki a matsayinki na wadda ta taɓa yin aure. Sai ki zauna cikin shiri don za a ɗaura auren ku nan da kwana 6 idan Allah ya kai mu. Don haka ki zauna ki rubuta dukkanin abubuwan da kika san kina buƙata wanda ya shafi kayan ɗaki da sauran abubuwan da duk wata amarya ke buƙata. Godiya sosai Haulat ta shiga yi wa Dadi cikin matuƙar farin ciki. Ko da ta koma sashin ta ma da ƙyar ta iya watsa ruwa saboda yadda zuciyarta ta yi mata nauyi. Tana kwanciya kiran barista yana shigowa, tamkar kada ta ɗauki wayar tashi saboda a yanzu ta fi buƙatar hutawa don ta ji daɗin yin tunaninta irin yadda ya kamata. Sai dai ganin ba zai daina kiran nata ba yasa ta miƙa hannu ta ɗauka. Ta kara a kunne. Ina kika shiga ne tun ɗazu ina neman ki a waya shiru? Haulat ta gyara kwanciya tana faɗin, wallahi kuwa wayar ce a kashe, a aiki. Alhamdulillah, na so in shigo ɗazu Allah bai yarda ba, amma ina sa ran gobe zan shigo don mu tsara yadda al'amarin bikin zai kasance. Kada lokaci ya ƙure, ko ya kika ci? Haka ne, Allah ya kai mu goben. Ya amsa da amin madam, mu kwana lafiya. Ta amsa da Allah ya kai mu, ta kashe wayar. Ta tura a ƙarƙashin fulo ta mai da kanta ta yi lamu tamkar mai jin bacci. Sai dai ko alama ba baccin ba ne a idanuwanta illa tsabar tunani da damuwar da take nema ta aure ta. Kamar yadda barista ya faɗi, washe gari ya zo har gida, sai da Haulat ma ta tsara mashi dukkanin abubuwan da ta san tana buƙata na dangane da hidimar bikin, hatta lefenta sai da ya cire kuɗin da yake zaton za su ishe ta ya bata ta siya abubuwan da ta san za ta buƙata. Ana saura kwana 3 ɗaurin aure aka soma rabon invitation na biki. Don haka gaba ɗaya Haulat ta shiga busy, kanta ya ɗau zafi da yawa. Tun Muhammad yana ƙoƙari yana daurewa har abin ya soma fin ƙarfinsa, duk yanda ya so daurewa al'amarin ya gagare shi. Don duk yinin ranar yau haka ya yi ta a kulle cikin ɗaki, duk ƙarfin zuciya irin tashi sai da ya zubar da hawaye. Bai da yanda zai yi, da ya riga da ya sadakar ya sa zuciyar shi haƙuri, fatan shi da addu'ar shi a yanzu bai wuce na roƙon Allah ya cire mashi son Haulat gaba ɗaya daga zuciyarsa. Shi dai ganin zaman shi a gidan tamkar ƙara mashi damuwa ake yi ya sanya shi washe gari ya tattara ya nufi Lagos. Duk da a lokacin yana hutun shekara ne, amma haka ya tafi, duk da Momi ta hana shi tafiyar saboda lura ta tamkar bai da lafiya yake ɓoyewa, amma sai da ya saba ba tare da kowa ya sani ba ya lallaɓa ya tafi. Don yadda yake ji a zuciyarsa, matuƙar ya ce ya zauna to ciwon zuciya zai iya kashe shi, a zo a iske gawar shi a ɗaki. Fati ɗaya Haulat ta shirya a daren da za a ɗaura aure, sai kuma walima ranar ɗaurin auren kamar yadda ta tsara fatin nata Friends Evening ne. Lalle kan ya tsaru, musamman da ya kasance na mata zalla ne, don haka ya ƙawatar matuƙa, babu wani abin da za a kira da Allah wadai a wurin fatin. Ƙarfe 7 saura na yamma aka tashi daga wurin fatin, inda kuma Haulat ta sake shiga wata hidimar ta zuwan angon nata tare da manyan abokanansa kamar yadda ya sanar mata.
Kayan da ta sanya a wurin fatin ne sanye a jikinta, ta nufi falon da ta saba sauke barista, hannunta ɗauke da ƙaton tire wanda ke shaƙe da kayan marmari kala-kala. Bayanta kuma Khalifa ne wanda ya sha gayen shi cikin ƙananan kaya, ya yi matuƙar kyau tamkar ɗan Turawa. Ta shiga falon bakinta ɗauke da sallama, ta ajiye tiren hannunta saman center table. Bakinta ɗauke da murmushi. Ta mashi sannu da zuwa, sannan ta matsa wurin firij. Ta ɗauko kwalin lemu da robar faro ta ajiye a saman center table ɗin da ke tsakiyar falon, sannan ta nemi wuri ta zauna saman kujerar da ke fuskantar shi. Ta ja Khalifa a jikinta ta rungume shi, idon ta akan angon nata ta soma faɗin, "Sai kuma na ganka kai ɗaya." Tamkar wanda maganar tata bata mashi daɗi ba, ya yamutsa fuska yana kallon su kafin ya ce, "Da da ni da wa kika so ki gani?" Ta ɗan yi guntun murmushi, "A'a, mai da wuƙaƙen. Kai ka ce mana tare da abokanka za ka zo." Ya ɗauke kai, "I, ba su iso ba har yanzu. Wannan fa ɗanki ne?" Haulat ta ƙara rungume ɗan nata tana faɗin, "I, ai baka taɓa cewa in kawo shi ku gaisa ba, shi yasa ni ma ban taɓa kawo maka shi ba." Ya jinjina kai yana faɗin, "Okay, da kyau. Kin san wani lokacin har mantawa nake da kin taɓa aure, balle har in tuna kina da ɗa." Maganar tasa ba ta yi mata daɗi ba. Ta tsare shi da ido, shi ma ita yake kallo, babu alamar ya damu da irin maganar da yake, wai ko ya ɓata mata rai. Ta ɗauke idanuwanta ta maida akan yatsun ɗan nata da take wasa da su, zuciyarta ta yi mata babu daɗi. "Da alama dai kin shaƙu da ɗan nan naki. Gashi kuma ni masifar kishi ne da ni, wallahi ba zan iya daurewa ganin yaron nan a tare da ke ba, ya kenan?" Haula ta ɗago jajayen idanuwanta da suka ciko da ƙwalla a take, ta tsare shi da su kafin ta iya furta, "Ban gane ba. Me kake nufi ko kuma kake son ka sanar da ni?" Gyara zama ya sosai ya ƙara fuskantar ta kafin ya furta, "So nake in gaya maki kin shaƙu da Khalifa, ni ma da zan iya da na riƙe maki shi. Amma duk da haka ba zan rasa gudunmuwar da zan ba da ba don ganin ya samu duk wani gatan da yake nema a wurin uba." Haulat ta miƙe tsaye tana mashi wani irin kallo cike da tsanar shi da takaicin kalamansa, ta soma magana cikin ɗacin zuciya. "Ka yi haƙuri, duk da Khalifa maraya ne amma ba marayan da ke neman tallafin mijin uwa ba. Tabbas Khalifa maraya ne amma bai rasa gata ba. Ba kuma neman taimakon kowa yake ba, duk abin da ɗa mai gata ke nema a wurin iyaye, to shi ma ya samu fiye ma da haka. Kuma ka sani yanda kake son naka 'ya'yan, ni ma haka nake son nawa ɗan, kuma ban ƙaunar duk wanda bai ƙaunarsa. Kamar yadda mai ɗa yake sakarai bai da abin so sama da wanda ya nuna yana son ɗansa, haka ma kuma yake mahaukaci mai ƙin duk wanda ya nuna yana ƙin ɗansa. Kuma ka sani matuƙar kana son Haulat dole ka so Khalifa. Ban da wani abin so sama da shi a duniyan nan. Iyayensa sun mani komi kuma su ne suka haska ni har ka ganni a matsayin da nake a yanzu har ka ce kana sona." Barista ya miƙe ɗaya shi ma cike da takaicin maganganun nata. A ganin shi da girman shi bai kamata kamar Haulat ta tsaya tana gaya mishi irin waɗannan maganganun ba akan abin da dole ta kwantar da kai ta roƙe shi idan wata alfarma take nema akan ya riƙe mata ɗan da ba nashi ba. Tunda dai gobe a wurin ɗaurin aure ita ɗaya zai aura. Ya ja tsaki cikin matuƙar ɓacin rai ya ɗora da faɗin, "Kina tunanin wannan ɗaɗɗaga muryar da kike shi zai tilasta ni in maki abin da ban yi niyya ba? To ki ma daina, dan ni ko a gidana mace bata isa ta juya ni ba in yi abin da ban yi niyya ba. Na riga da na gaya maki ba zan riƙe ki in riƙe maki ɗa ba. Don haka sai ki zaɓi ɗaya, aure na ko kuma zama da ɗan naki. Duk lokacin da kika yanke hukunci ina jira." Bai jira abin da za ta ce ba ya sa hannu ya ɗauki hular shi ya fice a fusace tamkar kububuwa. Wani irin tuƙuƙin baƙin ciki ya ida maƙara ƙahon zuciyar Haulat, wani abu mai ɗaci ya tokare mata maƙogwaro. Ta kasa ɗaga ƙafarta daga inda take tsaye har sai da Khalifa ya dinga kiran sunanta yana ja mata mayafi sannan ta da hayyacinta. Ta kama hannun yaron nata suka fice daga ɗakin. A falon ƙasa ta karo da Daɗi yana ƙoƙarin shigewa sashensa. Ya ganta ta shigo tana faman zubar da ƙwalla. Daɗi ya kira ta yana faɗin, "Lafiya Haulat, menene ya faru?" Haulat ta ja ta tsaya a gaban Daɗi ɗin. Cikin kuka ta soma faɗin, "Daɗi, ka yi haƙuri. Wallahi na fasa auren Bashir matuƙar bai yadda in riƙe ɗana ba." "Ikon Allah," Daɗi ya furta cikin matuƙar mamaki kafin ya ɗora da faɗin, "Haba Haulat, wa ya gaya maki ɗan wani yana taɓa zama ɗan wani? Ki tunani da kyau. Kada ki sa son zuciyarki a cikin al'amarin, domin a musulunci ma Bashir ya fi ki gaskiya, don haka batun ma a fasa ɗaurin auren ku akan wannan ɗan al'amarin bai taso ba. Ɗa dai naki ne kuma insha Allahu kina da yaƙinin za mu iya riƙe shi fiye da yadda kike zato. To me abin tashin hankali akan wannan? Kin ga ki je ki kwantar da hankalinki, shi ma Bashir ɗin zan kira shi yanzu mu yi magana in Allah ya yarda.
Ni na maki alƙawalin za a rinƙa kawo miki Khalifa ko da sau ɗaya a sati ne yana yi maki yini, kin ji? Da ƙyar Haulat ta iya ɗaga mashi kai alamar i, ya ce, yauwa, ko kefa, Allah ya maki albarka. Bata iya amsawa ba saboda kukan da ke ƙoƙarin ƙwace mata. Dadi ya nufi ɓangaren shi, ita kuma ta haye sama zuwa sashinta. Tana shiga falon nata ta faɗa kan gado ta rushe da wani irin kuka mai cin zuciya. Yanzu shikenan ɗan nata ƙwara guda ake son a raba ta da shi. Wannan wani irin rashin adalci ne Bashir ya zo da shi, kuma har a laɓe da sunan musulunci a ce ya fita gaskiya? Dan me zai nuna ƙyamar ɗanta gudan jininta, kuma a ce wannan bai isa ya sanya ta bijirewa aurensa ba? Anya kuwa akwai adalci a cikin wannan al'amarin kuwa? Kuka take sosai iya ƙarfinta, babu mai lallashinta baya ga Kalifan da ya ƙanƙame ta, shi ma ya sanya nashi kukan. Hakan ya tilasta mata ala dole ta tsagaita da kukan nata, ta koma lallashin ɗan nata wanda take jin tamkar ana ƙara mata son shi a zuciyarta. Ta ƙara rungume shi tsam a jikinta. Lallai idan aka raba ta da ɗan nata an cutar da ita, an kuma shiga haƙƙinta ba kaɗan ba. Irin yadda take jin Khalifa a yanzu, ko shimfiɗa ba za ta iya rabawa da shi a yau ba, sai dai antinsa ta yi haƙuri. Mahmud kwance ya yi rigingine yana kallon saman ɗaki, idanuwansa sun taru da wani irin ƙwalla mai zafi wanda ta yi wa kanta hanya a gefe da gefen fuskar shi. Gaba ɗaya lamura sun dagule sun ida rincaɓe mashi. Shi kenan ya riga ya sani zuwa safiyar gobe ya riga ya rasa Haulat, wanda yake jin tamkar laifinsa ne ya janyo masa hakan a wannan karan. Inda bai biye wa zafin kansa ba, wataƙila da yanzu Haulat ta sake zama matarsa. Ya rantsa idanuwansa da ƙarfi, duk wani tunaninsa ya tsaya mashi wuri ɗaya, yana jin jiki baya jin daɗin jikinsa ko kaɗan. Dan a yanzu ko tsayuwa bai iya yi, da ya miƙe jiri yake ɗibarsa tamkar zai faɗi. Uche yaron gidansa ya shigo, hannun shi ɗauke da tiran kayan abinci, ya ajiye sa a saman ƙaramin center table ɗin da ke gaban gadon nashi, ya durƙusa a gefen gadon yana faɗin, "Yallaɓai, ga abinci nan fa ya zama ready." Mahmud ya buɗe idanuwansa jawur ya dube shi, da ƙyar yake iya faɗin, "Kwashe suka fitar mana da su daga nan." Uche ya zuba ubangidan nashi idanuwa yana karanta halin da yake ciki kafin ya iya furta, "Yallaɓai, baka da lafiya ne?" I, ya bashi amsa a takaici. "To ko a kira maka likita ya duba ka ne?" Mahmud ya girgiza mashi kai alamar a'a. Babu yanda Uche ya iya, haka ya sa kai ya fice cike da damuwar halin da ya samu ubangidan nashi. Sai dai duk yanda Mahmud ya ɗauki al'amarin ya wuce tunaninsa, don ciwon ƙirjin shine ya motsa mashi wanda ya shafe fiye da shekara 10 rabon shi da ya yi shi sai yau. Aiko ya sha wuya a cikin daren nan, shi kanshi bai yi tsammanin za a waye gari da shi ba. Sai dai da yake al'amarin komi na Ubangiji ne, shi ke tayar da matacce ya kuma matar da rayayye. Idan ya so ya ɗauki mai lafiya ya bar marar lafiya, duk wannan ikon shi ne da kuma yardarsa suke. Ƙarfe 9 na safe Uche ya zo kawo Mahmud abin karyawa, sai ya iske shi baje a ƙasa yana faman fitar da numfashi da ƙyar da ƙyar. Gaba ɗaya idanuwansa sun zazzaro tamkar wanda ake ƙoƙarin zarewa rai. Uche ya fasa ihu ya saki kayan abincin suka tarwatse a ƙasa yana faman kiran Jesus. Abinka ga wanda babu burbushin imani a zuciyarsa. Ya zo kan Mahmud ya soma girgiza shi yana kiran sunan shi. Can kuma sai ya miƙe ya ɗora hannaye ya yi waje yana kiran mai gadi. A tare da mai gadin suka dawo. A lokacin Mahmud na ƙoƙarin tashi zaune amma abin ya gagara. Mai gadin ne ya kama shi tare da Uchen suka mayar da shi akan gadon, inda Uche ya ɗauki waya ya kirawo likitansu. Aka yi sa'a a lokacin yana kan hanyar tafiya asibiti, ya ce gashi nan zuwa. Lokacin da likita ya zo gida ya duba shi, sai da ya ɗaura mashi ƙarin ruwa, da kanshi ya tilasta mashi sai da ya sha ti mai kauri, sannan ya mashi allurai ya kuma bashi magunguna. Ta ɓangaren Dadi kuwa, a safiyar yau Bashir ya yi masa bazata. Tun jiya Dadi ɗin yake kiran wayarsa a kashe, don haka bai sake neman shi ba, ya bari sai safiyar yau. Tunda ɗaurin auren ƙarfe 11 ne, don haka sai ƙarfe 10 na safe Dadi ya samu wayar angon. Sai dai abin da bai taɓa tsammani ba shine ya faru. Wai ba maganar ɗaurin auren a ranar har sai in Haula ta amince za ta bar yaron a gida. Dadi ya ce, "Ikon Allah, ai ina tunanin tun a jiya muka gama wannan maganar da ita. Ko ba ku yi waya ba ne ba?" "Ba mu yi ba, Dadi. Gashi kuma ni tun a lokacin da abin ya faru na dakatar da maganar auren namu har sai mun samu matsaya guda. Don haka yanzu sai dai a yi haƙuri a ɗaga maganar ɗaurin auren zuwa sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Don ni yanzu haka ma ina kan hanyar zuwa Gombe, wani mitin ɗin gaggawa da aka kira mu." Tsabar takaici da baƙin ciki Dadi bai iya ƙara ce mashi komi ba, ya kashe wayar yana faman hucin takaici. Momi da ke zaune kusa da shi tana sauraron duk abin da suke faɗi, kasancewar handsfree ya saka.
Ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Anya ko wannan mutumin ya gaji arziki kuwa?" A gaskiya Alhaji, in zan gaya maka gaskiya, wannan ba sirikin arziki ba ne ba. In dai za ka ɗauki shawara ta, kawai a haƙura, Allah ya fito mata da wani mijin wanda ya fi shi alkhairi. Dadi ya ce, "Je ki kira min Haulat ɗin." Ta amsa da to, ta miƙe ta nufi falon Haulat ɗin. A duƙunƙune ta same ta ita da Khalifa a gado suna ta sharar bacci. Da alama baccin da bata samu bane jiya take ramawa. Momi ta tayar da ita, da ƙyar ta iya farka saboda matsanancin ciwon kan da ya rufe ta. Momi ta ce, "Ki zo, Daɗi na kira a falo yanzu." Kafin Haula ɗin ta magana, Momi ta juya ta yi gaba. Haula ta lallaɓa ta sauko daga kan gadon, ta nufi toilet ta wanke bakinta da fuskarta. Ta fito ta ɗauki kwalin madara ta sha kaɗan. Ta ɗauki hijabin sallarta ta fice. Dadi da jikin shi ya gama yin sanyi ya dubi Haulat da ke zaune akan kafet da damuwa ƙarara a fuskar shi ya ce, "Ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninki da wanda zaki aura ba. Sai dai ba zan ce laifin shi Bashir ɗin ba ne shi ɗaya, tunda ban san yadda kuka yi da shi ba. Haka ba zan ce laifinki ba ne ba kima. Amma kamar yadda kika buƙaci sahalewar auren naku, zan iya amincewa a yanzu. Sai dai abu ɗaya nake so da ke shine cikin biyu a yanzu ki ɗauki guda. Tsakanin Bashir da Mahmud, tunda shi ma ya gaya mani yadda kuka yi da shi." Gaban Haulat ya faɗi, ta ɗago tana kallon Daɗi na tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin ta sauke idanuwan ta ƙasa. Lalle ta san tana matuƙar son Mahmud, har gobe son shi yana tasiri a zuciyarta. Ko da ta bijirewa aurensa ba dan ba ta san shi ba, sai dan ita ma ta gwada mashi mace ce. A yanzu kuma ta san ko banza ya gane ita ma tana da nata ajin irin na sauran mata. Bashir kuwa yanda ta tsani mutuwar ta haka ta tsane shi. Ko da ta haƙura za ta aure shi ɗin ba dan tana so ba, sai dan babu yadda za ta yi ne, tunda ba za ta so a ce su ɗauke ta marar biyayya ba. Ke nake saurare Haulat, Daɗi ya katse mata tunanin da take.